Misali, shine abinda na fara bayanin sa a waɗansu a darussan farko, innamal a'malu bin niyyati. Malamai suke bayanin cewa idan ibada ce mahdha, manufa ibada ce zalla kamar sallah, ba zai yi ka da niyyar wannan sallar da niyya guda biyu ba, wannan ba zai yi ba. Ko azumi kai niyya guda biyu, wannan ibada ce mahdha. To amma ita ibada mahdha mukammilatu, abubuwan da za su zamanto wato cikashe ta suke yi. Idan ka zo ka tada sallah azhar, kai minti 10 kana sallah, ai kai sallah kuma ka tsawaita sallah ko kuwa? To sai ka ga sirikinka, sai kai minti 15. Kaga ai asalin sallar baka da matsala akan wannan, amma ƙarin da ka samu a wannan sallar, ko kuma kawai sai ka ji wani dalili kamar ana rabo, ko dama kun zo wajen wani ne kuna jiran sai buɗe ƙofa, sai ka ji ya buɗe ƙofa, sai ka takaita sallar don kar ya fice a cikin mota, sai ka takaita sallar ka fita. An fahimta? To kaga wannan, me yasa ka takaita sallar? Saboda Allah? Me yasa ka ƙara sallar? Saboda Allah? To kaga wannan shine malamai sai suka tattauna guda biyu, tattauna su guda biyu wato daban ma yawanci sun tafi akan cewa idan ya zamanto mutum ya ƙara ko ya rage saboda wani dalili, wannan ba zai taɓa asalin niyyarsa ba, kamar yadda Ibn Abi Jamra ya faɗa. To amma akwai malaman da suke ganin cewa sallar ta ɓaci. Bari in ba da misali wanda za a fi iya gane. Kun san liman idan ya zamanto ya tada sallah, sai ya ji wani ya shigo cikin masallaci yana raka'ar ƙarshe, wataƙila yana ruku'u. Limamai wani lokaci suna ɗan tsawaita sallah ko? Yawa. Sai su ɗan tsaya saboda wannan ya shigo. Wannan tsayuwar da ƙin ɗagowa daga ruku'u da yi saboda waye? Saboda Allah yi? Ko saboda wani ya shigo ya samu sallar? To a wannan akwai wanda suke cewa sallar su ta ɓaci. Kamar Imam al-Qurtubi, mutum ya karanta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, a fassarar da ya zo yin wannan, idza ahassa bid-dakhil bis salati, haka ma ya faɗa. Idan mutum ya ji motsin wani zai shigo sallah ya tsawaita wannan sallar, sallar ta ɓaci saboda ya shigar da rashin ikhlasi. Wannan kuma yawancin mazhabar malaman Malikiya ne. Idan mutum ya ƙara, kaga ba a cikin ita asalin sallar ba ne, amma a wani abu da zai ɗamfari da wannan sallar, manufa ƙarin tsawonta ko ƙarin kyanta ko ƙarin nagartarta ko gyara murya ko wani abu a ciki, to su a wajensu, saboda malaman Malikiya suna da irin wannan, wato ɗan za ka iya cewa za su ɗau magana da ƙarfi suke ɗaukanta, sai zai ce sallar ta ɓaci saboda me? Saboda ya shigar da rashin ikhlasi a cikin wannan abubuwan. Amma kamar yadda malam Ibn Abi Jamra, Ibn Hajar Allah ya marhama yake faɗa, da kuma waɗansu malaman suka ce wannan ba'if ɗin yakan zo wa mutane daban-daban. Kuma ni misali ban hujjojin da suka kawo ba masu yawa bane a ciki su malaman Malikiya akan cewa ka shigar da wani abu ba dan Allah ba. Amma idan da mutum zai yi duba a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya tashi zai yi sallah, sai ya niyyar tsawaita sallah, sai kuma ya ji kukan jariri, sai ya ji kukan jariri a bayansa, sai manzon Allah ya sassauta wannan sallar. Gane? Wataƙila wani zai iya kafa hujja da wannan ya ce to ai tunda manzon Allah ya sassauta, bai kaga kenan ashe za a iya yin wani abu a cikin hai'ar sallar, ita yanayinta, wannan kuma ya zamanto bai taɓa sallar ba. An fahimce ni? Saboda haka sai mutum ya kula, idan ya zamanto ibada ce mahza wanda a farkon niyyar kar mutum ya haɗa da wani, amma hai'arta da gyaruwarta ko rashin gyaruwarta, sai mutum kuma ya duba ya ƙoƙarin kar ya sa wani a ciki sai inda larura, sai inda ya zamanto da larurar da za su.